Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahuran 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan karo muka karɓi bakuncin Honorable Mutari Ishaq Yakasai, wadda masu bibiyar al'amuran yaɗa labarai da kafafen yaɗa labarai, musamman kafofin sadarwa 'yan yayi, za mu iya cewa ba bako bane a wurin ku. Kuma waɗanda suka san tarihin siyasa suna sanar da cewa yana cikin fitattu gogaggun 'yan siyasa da muke da su a wannan jiha ta jihar Kano. Honorable Mutari Ishaq Yakasai, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To Alhaji Mutari Ishaq Yakasai, bisa al'adar shirin muna bayar da dama ga bakon da ya shigo domin mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayarsa a fagen siyasa. Daga wani lokaci Mutari Ishaq Yakasai ya shiga wannan da'ira ne zuwa yanzu?
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yadda ya so ga wanda ya so a san da ya so. Dukkan yabo ya tabbata ga fiyayyen halitta manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Godiya marasa iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan rayuwa, ya ba mu dama, ya ba mu lokaci ake dama da mu. Yau gashi muna cikin wannan al'amari wannan Allah ya ba da dama, gashi ina zaune tare da ku a wannan da'ira, a wannan shiri na baƙonmu na mako. To ina fata Allah Ubangiji ya sanya wannan al'amari albarka. Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan shiri da Ishaq ɗan uwa Rano yake kake gabatarwa.
Amin.
Allah ya tsare dukkan abin ƙi. Allah Ubangiji ya sa wata rana mu ga an mallaki gidan kafa ta yaɗa labarai wacce za ta gama duniya ma baki ɗaya, ba wai jihar Kano ko Najeriya ba.
Amin.
To a taƙaice, ni an haife ni a unguwar Yakasai, kuma duk rayuwata har yanzu nan da nake maka magana daga unguwar Yakasai na taso na fito. Kuma in Allah ya so ya yarda, in Allah ya kai mu lokacin da kuma ɗan adam zai koma ya huta, gida zan koma a cikin unguwar Yakasai, a nan zan kwana in Allah ya yarda. Ban san kuma lokacin da Allah zai fitar da ni, wataƙila ko dai ni Allah ya yassare mun in fita daga unguwar in bar wa yara inda nake a yanzu, wakila kuma a nan Allah zai karɓi rayuwa. Allah kaɗai shi bar kansa sani. Duk abin da ya zama alkhairi Allah ya mana shi.
Amin. Ya hayya.
Gwagwarmayar siyasa mun fara tun 1979, kuma in ce tun ana ƙoƙarin kafa ita siyasar 1978, a lokacin da aka fara yunƙurin kafa siyasu na jamhuriya ta biyu. A wannan lokacin iyayenmu ana zama tarurruka da su, mu kuma a matsayinmu na 'ya'yansu suna jan mu, muna ganin yadda ake mu'amalan mutane. Daga nan lokacin da aka kafa jam'iyyar PRP, ba na mantawa, kaf mazaɓar Yakasai cikarta da batsewarta, rasa inda za a tsuguna a haifi ita jam'iyyar PRP a unguwar Yakasai aka yi sai a zauren gidanmu da yake babban zaure ne wanda yana da mashiga mashiga, aƙalla mashiga guda uku kafin ka tarar da cikin gidanmu. Kuma gida ne na almajirai, aƙalla a gidanmu akwai almajirai sun fi mutum 500 a wannan lokacin. Sabili da haka a wannan zauren gidan namu a nan aka kafa reshen PRP. Sai da haka tun muna zuwa mu yi shimfiɗa, mu share waje, mu yi shimfiɗa, mu kunna fitila, mu samo abin rubutu, har muka kai matsayin an sa mu a gaba, an fara ɗora mu akan shugabanci, ana koya mana yadda ake ɗaukar al'amura na rahotanni. To daga nan shine mafari tafi tafi tafi, na zo ne sakatare na mazaɓa, tafi tafi na zo ne mataimakin sakatare na ƙaramar hukuma, tafiya ta tafiya na zama Shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma. Daga nan ne mataimakin sakatare na jiha, sannan na yi sakataren yaɗa labarai na jiha, sannan na zama ma'aji na shiyar arewa maso yamma ta Najeriya. Sannan na je jihohi daban-daban. Na je jihar Katsina a lokacin SDP ko PDP, a lokacin PDP. Na je jihar Katsina a matsayin sakatare na kwamiti, Congress Committee da ya zaɓi shugabannin jam'iyya a lokacin Ibrahim Shehu Shema. Barista His Excellency Ibrahim Shehu Shema shine gwamnan jihar Katsina. Za a sake shugabancin jam'iyya, uwar jam'iyya ta ƙasa ta tura mu. Ni ne sakataren wannan kwamiti. Muka je muka gudanar da zaɓe na kafa structure tun daga mazaɓa har zuwa shugabanni na jiha a jihar Katsina. Na je jihohin Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, ba inda jam'iyya bata tura ni aikinta ko a matsayin ɗan kwamiti ko a matsayin sakatare ba. Ba a taɓa tura ni a matsayin shugaba ba. The last one na ƙarshe da aka so a tura ni a shugabanci, wanda daga baya aka mai da ni sakatare, shine wannan muka je Ogun State. Wannan gwamnan da yake ci a halin yanzu da 'yan majalisarsa na jiha da na tarayya, kusan gaba ɗaya tarurrukansu ni ne na yi aikin zaɓen mafi yawancinsu. Sannan a ƙarshe na je a matsayin memba na appeal committee, wannan yake na zaɓuɓɓukan da ba mu muka gudanar da su ba, wannan wasu ne kwamitin suka gudanar, aka tura ni a matsayin memba appeal committee a the same jiha. Na je jihar Imo a matsayin memba na Congress Committee, wannan aka yi zaɓuɓɓuka, wannan ya haifar da gwamnan da yake ci a jihar Imo a halin yanzu. So wannan shine dai kaɗan daga cikin gwagwarmaya. Mun yi rayuwa a baya, iyayenmu na siyasa tun daga mazaɓa, akwai irin su Alhaji Rabi'u Maga, irin su Malam Musa na garin Malam, irin su Malam Alhaji Umaru Husaini, irin su Alhaji Danjuma Oko, irin su Alhaji Audu Gana, irin su TM Bashir, su Abdulmaliki, yanzu mai unguwa ne shi a Tiga, su Tsalhabos, wanda su kuma su ne matasa yayinmu wanda suke ɗora mu akan layi. Duk da yawa wayannan dai suna da yawa daga mataki na mazaɓa. Daga nan muka yunkura muka tafi karamar hukuma, kamar yadda na gaya maka, har muka kai matakin jiha. Muna mu'amala da su marigayi Muhammadu Abubakar Rimi, su marigayi Alhaji Sabo Bakin Zo, su marigayi Alhaji Dauda Dangalan, su marigayi Malam Amani Inuwa, su marigayi Alhaji Malam Dambazau. Duk waɗannan da makamantan makamantan irinsu, irin su Alhaji Baba Bidda, irin su Alhaji Musa na Barima, irin su Alhaji Ado a Sarkin Fawa, wanda yake shine mahaifi ga Honorable Alhassan Ado Doguwa. Waɗannan duk manya ne waɗanda yake iyaye ne a wajen mu, amma a matsayin su ɗan na Haɗeja, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. Duk mun yi mu'amalar siyasa da su, kuma mun yi karatu a wajen su na rayuwa ta yau da kullun da kuma rayuwar siyasa. Sai da haka, alhamdulillahi, ba mu koyi saƙa a mugun zare ba. Don haka duk rawar da muke takawa da bazarsu muke rawa. Daga baya bayan nan, shugabanninmu na baya baya su ne irin su Alhaji Sule Lamido, ni almajirinsa ne a siyasa, su Nasiru Aliko Koki. Duk in ban faɗe su ba wa'annan, ban yi wa kaina adalci ba.
Tarihin ka bai cika ba.
Tarihi na bai cika ba. Musamman shi Alhaji Sule Lamido da Nasiru Aliko Koki, sai da a lokacin da muka fara kawo ƙarfi, muka fara riƙe mataki a local government, so suka rinka grooming ɗinmu har Allah ya kai mu ga matsayin da muka tafi har mun shiga tsagi na ƙasa ma baki ɗaya. To kaga waɗannan abubuwa su ne inda yake siyasa, gwagwarmaya da muka fara ta siyasa. Kamar yadda na gaya maka, na je jihar Rivers, na je jihar Osun, na je jihar Ondo, na je Ogun, na je Bayelsa, na je Cross River. Duk wannan harkar siyasa ta kai ni, kuma aikin jam'iyya. Na je Anambra, duk wa'annan, na je Akwa Ibom, duk wa'annan harkar jam'iyya ce ta kai ni wa'annan jihohin. Kuma alhamdulillahi, tun da nake tafiya in je in aiwatar da aiki, ina jin a wuri ɗaya ne muka taɓa yin aiki ina aka samu matsala. Shi ma kuma ba matsala aka samu ba, son zuciya ne ya tsarma tsakanin shugabanninmu da kuma mu da muke mabiya muke taya su ake yin aikin. A nan ne aka ɗan samu matsala, daga baya kuma aka zo aka warware. Amma duk inda nake zuwa ɗin nan aje a yi, ba inda na taɓa zuwa aka je aka yi aka samu matsala ko wani ma ya kai ƙara har aka kai ga matsayin appeal committee ya zauna Ya duba ya sauke abin da muka yi, sai da abin da muka yi, irin tarbiyyar da shugabanninmu suka bamu, mun zauna da su ne mun koyi tarbiyya, irin duk abin da za ka yi ka rinka tunanin meye makomarka a wajen Ubangijin da ya halicce ka. Ko mutum musulmi ne za ku yi mu'amala da shi ko ba musulmi ba ne, idan an ɗau amana an ɗora maka, ya za ka riƙe ita wannan amanar? Tunda in jam'iyya ta ce zo ka je ka gudanar da wani aiki, wannan yana nuna cewa an yarda da amincinka. Akwai abin da nake alfahari da shi, ba zan taɓa mantawa ba, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa, ba wai shine kawai ba, amma ɗaya daga cikin abin da ya sa ka ga alaƙata da mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, tsohon gwamnan jihar Kano, yana gwamna a Kano, gwamnan jihar Ogun da za a sake zaɓe nasa da na 'yan majalisar jiha da na tarayya, ya nemi Baba Ganduje ya bashi amintaccensa daga jihar Kano wanda zai je ya gudanar masa da aiki, ba san zuciya, ba san abin duniya. Wallahi tallahi Baba Ganduje ya bada sunana.
Kaga ya yarda da kai.
Na je a matsayin sakatare na kwamiti. Lokacin da gwamnan Ogun ya bugo min waya, ban da lambarsa, lokacin da ya bugo min waya ban ɗauka ba, sai ya buga Baba Ganduje cewa na buga mutumin da ka bani lambar sa waya bai ɗauka ba. Ni kuma a lokacin ina jin ko na shiga ban ɗaki in yi wanka ne ko ina sallah. Baba Ganduje ya bugo waya, na ga na kira shi, na ce, "Excellency," ya ce, "Gwamna ya kira ka baka ɗauki ba." Na ce, "Ai ina sallah ne." Ya ce, "To maza ka kira shi." Ya ce, "Ban san lambar sa ba." Ya ce, "Ka duba last call ɗinka." Na ce, "A ba, turo min da lambar sa." Ya tura min lamba, muka yi magana. Ya ce, "Ina ina?" Na ce masa, "Ina Abuja." Ya ce, "Ai suna nan suna jira na airport, za mu tafi Lagos yanzu, kuma san last flight ya kusan tashi, maza maza in fito." Da na je, abin da yake gaya min cewa, "Malam Ishaq, Baba Ganduje ya gaya min cewa duk abin da nake so kai min tamkar shi ne zai min da kansa, ya aminta da kai. So ni ma na ɗau aminci na danƙa maka." Wallahi duk abin da muka yi, ba wani abu da muka yi na san zuciya a iya fahimtar mu da abin da muka gani da jam'iyya da muka yi aiki da ita da masu ruwa da tsaki da waɗanda suke da haƙƙi sai abubuwan, wallahi lillahi ilallahi muka yi, kuma alhamdulillah muka yi komai successfully, muka gama lafiya, muka dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Ko yanzu idan gwamnan Ogun ya ganni, ko bai ce wani ba, zai ce da ni sakatare. Wannan alaƙa ta haɗa ni da mai girma Rochas Okorocha, irin wannan wakilcin mai girma Baba Ganduje, aka nemi ya bada mutum amintacce, ya tura ni. To kaga wannan abu yana nuna ma cewa wato Akwai aminci tsakaninka da wannan bawan Allah da yake shugabanka.
Akwai aminci.
To mun zauna da su Kwankwaso, mun yi aiki tare. Shi ma Kwankwaso ya bani amana irin tasa, domin a lokacinsa na fara zama jagora a siyasar karamar hukumar Birni, wanda kuma har yanzu wannan jagorancin yake bi na. Shi ma Baba Ganduje da ya zo ya ɗora akan cewa in ci gaba da kasancewa jagora a wannan karamar hukuma, kuma har yanzu ina gaya ma ni ne jagoran ita wannan siyasa tamu ta jam'iyyar APC a karamar hukumar Birni da kewaye. To a taƙaice wannan shine dai dan tarihi.
Masha Allah.
Ka san abin namu ba faɗi sosai, so dan abin da ya samu kenan.
To ai Bahaushe na cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu. Daga jin wannan tarihi akwai gwagwarmaya nan da can da ƙalubale da aka riƙa cin karo da shi. A cikinsu akwai wani gaba ko wani abu da ya taɓa faruwa da har yanzu ya maka raɗaɗi, ka kasa mantawa da shi a cikin gwagwarmayar da kai ta siyasa zuwa yanzu?
To abubuwa guda biyu. Lokacin da na je Oshun, ba Oshun ba, Ondo, Ogun. Kafin Ogun, Imo. A jihar Imo an nemi mu zama sell out. Mu je mu mara wasu baya su ba mu kuɗi, mu je mu rubuta musu kawai abu a cikin ɗaki.
An so a siye ku.
An so a siye mu. Ko ba ƙananan kuɗi ba. Abin da na kalla, amana aka bani. Abin da na kalla, wanne ya tura ni, martabarsa da kimarsa da yadda ni kuma ya ɗauka ya ɗora ta a kaina. Idan na karɓi kuɗi bayan na saɓawa amana, wanda duk wanda aka ba amana tsakaninka da wanda ya baka, abu na uku ko mutum na uku wanda yake na ukun ku a cikin wanda suka tsakanin mutum da mutum da ya baka amana, na ukun ku shine Allah da ya halicce ku. Duk malaman da nake ji suna fassara akan amana, ban taɓa jin wanda ya fassara. Kowa in yazo abin da yake cewa amana gonar Allah. To kaga duk mutumin da yayi karambani yace zai noma gonar Ubangiji, a kai ka san cewa zai gamu da gamansa. Sabili da haka da na kallo nan abubuwan, duba na ga 'yan jam'iyyar Mu ta APC da muke tare da Baba Ganduje a Kano, mu nawa ne? In ka ɗauki shugabanni, ka ɗauka ma ka ce iya shugabanni kawai da kwamishinoni da waye da waye, ka ɗauka ka ce cycle ɗin wannan banda sauran mabiya, ka ce mutum 100. A cikin mutum 100n nan an ce ka ba da wannan ka yarda da shi zai je ya maka abu tsakani da Allah, ya ɗauko ne ya ce je ka. To sai na ga ai wannan credit ɗin alone
Bai kamata ka sai da shi ga kuɗi ba.
For me in ce na kalli kuma wannan na ɗauka na sayar da shi da kuɗi. Wallahi tallahi Allah ne bai yi wa'ancan raguwar abokan aiki na za su karɓi kuɗin nan ba, ni ne na zama sila na hana. Na ce kowa zai yi amma ni ban da ni, kuma zan yi exposing abin da za a yi.
Tarka shi.
A dalilin wannan sai da muka so mu rasa rayuwarmu. Allah ya taimake ni, akwai wani sakatare dan Edo, wani barista, he was a former commissioner na justice, attorney general na Edo lokacin Adams Oshiomhole.
Kwamishinan shari'a.
Kwamishinan shari'a na wannan lokacin. Shi ma Allah ya taimake ni, shi ma ya ce gaskiya my oga, yake cewa da ni, my oga, gaskiya ni ma fa ina kallon ni yaron Adams Oshiomhole ne, yadda da ni ya ɗauko ni ya bani sakataren wannan kwamiti, in zo kuma in ci amanarsa kamar yadda ka faɗa Baba Ganduje ya turo ka, ni ma gaskiya na yadda da kai, so kada mu yadda mu abin da za mu wulaƙanta kanmu. Some of us suka je suka karɓi kuɗi, amma tun da mu ne da majority kuma chief scribe na wannan kwamiti shine sakatare, yana tare da mu, so abin da suka so bai yiwu ba. Kuma muka je muka rubuta report na abin da muka yi da abin da muka yi kuma tsakaninmu da Allah. Wallahi Rochas sai bayan ma mun gama komai, mun dawo ma Abuja, mun ba da report ɗinmu, da bayan kwana 2 ma sannan ya kirawo mu. Da ya zo Abuja ya kirawo mu, ya ce da Allah mu zo mu ci abinci da shi a gida. Muka je muka ci abinci, shine dan kawo ihsani ya yi mana. Kaga ba wai magana ce ta yi mana wani alƙawari zai ba mu wani abu don mai masa abin da za mu masa. To wannan challenges din na fuskance shi a wuri biyu, da Ogun da kuma Imo. Sannan
Kuma ka ce sai da kuka kusan rasa ranku.
Na Imo dai sai da muka kusan rasa rai don Wallahi an zo da zimmar jami'an tsaro, ana son a yi kidnapping ɗinmu, a fita da mu mu je ta ƙarfin tsiya mai abin da za mu yi.
Kenan hari aka kawo muku?
Wallahi muna ciki mun kulle kanmu a ɗaki, Allah cikin hikimarsa kawai sai Allah ya kawo Rochas ya shigo da ƙarfe 6 na asuba.
Rika shi.
Ya shigo hotel ɗin. Yana shigowa, wa'annan wa'anda suka zo ɗin da uniform na 'yan sanda, wallahi yadda ka san ɓera ya ga mage, haka suka yi sneaking out of the hotel.
Suka tsere.
Suka tsere. Daga nan ya ɗebe mu muka shiga government house, muka je muka yi breakfast, ya ba da jirgi aka ɗauko mu aka kawo mu Abuja. Ka ji abin da ya saving life ɗin mu kenan. Amma ba don haka da watakila wasu, dan ni dai akan yi abin da ba shi kenan ba, da sai dai in rasa rayuwata.
To wannan shine abin da ka kasa mantawa da shi.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da na kasa mantawa da shi.
To mu kalli harkokin siyasa da suke kai komo a da'irar mulki a wannan gaba. Kuna wakilci ko in ce jagoranci na jam'iyyar APC da take mulki a matakin ƙasa. Kuma ƙasar ana iya cewa ta kace me matsaloli nan da can, talakawa suna ta kuka. Mulkin da kuke yi ya jefa su a ƙangin talauci, yunwa da rashin tsaro. Menene za ku iya gaya wa al'umma da zai iya zama wata waraka ko kuma samun sassauci a cikin zukatansu, wala Allah ma su yarda da ku har su ƙara baku ƙuri'a a 2027?
To alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa. Idan ka kalli irin abubuwan da mai girma shugaban ƙasa ya bujuro da shi ta fuskar harkar ilimi, da ɗan talaka saboda rashin iko ba zai iya zuwa ya je makaranta ta gaba da secondary school ba, saboda ba ya da kuɗin da zai ɗauki ɗawainiyar kansa, iyayensa ba su da shi. Tsarin da mai girma shugaban ƙasa ya shigo da shi na ba da tallafi karatu ga 'ya'yan marasa ƙarfi kuma Tallafin nan, ai tallafi ko rance aka baka ai tallafi ne.
Tallafi ko rance?
Idan aka ce, Bature yana cewa "A friend in need is a friend indeed." Lokacin da ka zo kana da buƙata, sai ka samu wani ya ce bari in taimake ka da rance ka biya buƙatar nan taka, da Allah wannan mutumin ya za ka kalle shi?
Yayin da ka gama biyan buƙatar ka, bayan wancan ya tallafa ma da rance ka biya buƙatar ka, sai wani ya zo kuma bayan ka gama, lokacin da kake da buƙatar bai taimake ka ba, sai bayan buƙatar ta gama, ta biya, ta wuce, ka zama ma watakila wani abu, sai kuma ya zo ya ce bari in kawo wani abu in baka. Me matsayin wannan mutumin a wajen ka?
Amma Honorable Mutare Ishaq Yakasai, akan wannan gaba, ganin irin moriyar da kuka ci ta harkar ilimi a zamanin ku, tarairaya ku aka riƙa yi, ana ba ku har ɗan kuɗin kashewa.
Ina zuwa da Wallahi ko shakka babu.
Dukkanin da'ira ta ire-iren shugabannin da suke mulki da ku.
Sabulu ma na wanki da komai da komai.
To amma yanzu shugaba idan ya kasance bai iya ba wa talakan da yake, to talakan yanzu kuma ya zama bai samu wannan gatan ba.
Da har madara. Kifin gwangwani ba mu
Sai dai a ce an bashi rance. To amma yanzu wannan wani ba zai ce abun kunya ne a ce yanzu kuna faɗin wannan lafazi akan talakawa da ake ba su rancen kuɗi don su yi karatu ba?
To duk da dai mu a lokacin da muka yi 1970s ne muka yi karatu zuwa 80s, lokacin population ɗin ma ya ɗan fara ɗagawa. Amma idan ka kwatanta yawan al'ummar na wannan lokacin da na yanzu, kai ka san cewa abin ma ba ɗaya yake ba. A wancan lokacin mutum miliyan nawa ne a Najeriya? A yanzu mutum miliyan nawa ne a Najeriya? Bukatun wancan lokacin guda nawa ne? Bukatun wannan lokacin guda nawa ne? Albarkar wancan lokacin nawa ce? Albarkar da take wannan lokacin kuma nawa ce? Sannan kishi da ƙaunar ƙasar da san al'umma da san ci gaban ƙasar daidai yake da na yanzu?
Oh, to ka yadda shugabanni na wancan lokaci sun fi ku kishin talakawa da jin kansu kenan?
Wato in ka kalli, Allah ya ji kan rai ko Allah ya ji kansu, su Ahmadu Bello Sardauna, su Tafawa Balewa, su Chief Obafemi Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, duk waɗannan, su Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Duk waɗannan mutane ne da suka sadaukar da rayuwarsu domin gina al'umma.
Kuma ka yadda kishin su yafi naku ne?
Da kishin su ai yanzu ma ba ma yanzu, ai dai yanzu mafi yawanci kalilan ne daga cikin 'yan siyasa suke kishin al'umma. Mafi yawanci kishin aljihunsa, a kishin aljihu ake yi. Mafi yawanci mutane ba rayuwar mutane ce a gabansu ba. Sannan kuma mu kanmu al'ummar ba ma kishin kanmu, ba ma son kanmu, ba ma taimakon kanmu.
Amma Honorable, ka san da wannan matsala, me yasa baka shiga cikin waɗanda kuke ankarar da shugabannin da suke mulki a yanzu ba cewar ga fa irin yadda aka taho a baya, ko ba a dai kamar wancan ba a kwatanta?
Sai da haka- Yanzu hira muke da kai ba nake faɗa. Ai duk irin wannan hanyoyin yana daga cikin hanyoyin da ake faɗakar da shugabanni, ana faɗar irin abubuwan da shugabanni suka yi da abubuwan da ya kamata shugabanni su yi. Yanzu misali, kamar da nake gaya maka cewa mai girma shugaban ƙasa ya bullo da wannan ba da tallafi ga ɗalibai wanda ba su da ƙarfi su yi karatu, kuma tallafin nan ba mai ruwa ba, sannan kuma tallafin nan ba ranar ma da zaka biya shi, sai ranar da aka tabbatar da cewa ko ka kama sana'a ko ka samu aikin yi bayan ka kammala karatunka. Idan har ka koma ga Allah baka samu sana'a baka samu aikin yi ba, wannan abin da aka baka rance ya zama babu shi, ba wai za a ci gaba da binka ba ne wani ya biya maka. Saboda haka wannan ya ba da dama. Kuma ina son in gaya maka wannan tsarin da mai girma shugaban ƙasa ya fito da shi a arewacin Najeriya, jihar Kano ta fi kowace jiha cin gajiyar wannan al'amari.
Na tallafin karatun ɗalibai?
Na tallafin wannan karatun. Ban san za ka yi mu wannan magana ba.
Ka zo da alƙaluma kenan.
Da a ai ban zo da alƙalma, da na san za na yi tunanin za ka yi min wannan tambayar, da na zaƙulo alƙalman na gaya maka jihohin Najeriya ma kafatanin su abinda kowace jiha ɗalibanta suka samu na irin ƙoƙarinsu da ƙwazonsu da yadda suka bi ƙa'idoji suka samu wannan tallafi, da kaga Kano ita ce number one.
To amma banda ta ɓangaren ilimi, Honorable, kuna da abin faɗi ta fuskar zargi da ake wa gwamnatin cewar tana yin ƙabilanci da fifita yankin kudancin Najeriya fiye da arewa, musamman a ayyukan raya ƙasa da sauran ɓangarori na walwalar jama'a?
Arewacin Yau kwana ko 4 ko 5 na yi hira da 'yan jarida. Wallahi manta ne, yana cikin zuciyata, na so in ɗauko takardar da sunaye da mukamai. Wannan mai girma marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba 'yan arewa. 'Yan arewan nan a cikin kaso 100, kaso 30 da wani abu ya ba 'yan arewa. Mai girma shugaban ƙasa na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da sunaye da mukamai da jihohi da 'yan wa'annan masu makaman nan suka fito. Abinda aka yi ƙididdiga, mai girma Tinubu ya ba wa 'yan arewa mukami kaso 48 da ɗigo wani abu a cikin 100.
Ya mafi Buhari kenan?
Ya mafi Buhari. Sannan kuma ko a nan jihar Kano ba ma fitowa mu faɗa ne don sabida Kan sauran jihohin da suke wannan yanki namu su rinka ganin kamar cewa an fifita mu sama da su. Mutanen da suke riƙe da mukamai a gwamnatin tarayya, da ƙanana da manya, aƙalla muna da mutum sun kusan 50 appointed by shi, naɗaɗɗu ga da wanda shi mai girma shugaban ƙasa ya naɗa.
To amma ana ganin taron tsintsiya ne ba shari'a tun ma zamanin Buhari har zuwa yanzu.
A'a, ban yarda da kai ba.
To akwai ita inda suka amfanar da yankin arewa?
Ƙwarai da gaske, sosai sosai.
To masu kallo ai suna jin ka.
Mu yanzu a nan jihar Kano, ka ɗauki Honorable Kabiru Abubakar Kabiru Bichi.
Dan majalisar tarayya
kenan. Majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Jiya wani ɗan majalisa ne mai ci ya tashi yake cewa Abba ɗan majalisar Najeriya, ba ɗan majalisar Bichi ko na jihar Kano ba. Kuma ni
Saboda ya riƙe kwamitin kasafin kuɗi?
Saboda irin yadda yake tsayawa ya ga ya tallafawa wato 'yan siyasa da suke madafun iko su samu damar kai aikace-aikace na alkhairi a mazaɓinsu. Ko ɗan majalisarmu na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni na jam'iyyar APC, Engineer, Honorable Engineer Sagir Ibrahim Ƙoƙi, ya gaya min irin aikace-aikace da ya yi a cikin ƙaramar hukumar birni, kuma ya gaya min ya ce da taimakon Abba Bichi ya samu dama ya aiwatar da waɗannan abubuwan.
Sagir Koki.
Lokacin yana wacan jam'iyyar, yana da kwan jan kai, yana da kwan jaddara. A wannan lokacin ya zo zai yi borehole a unguwarmu, a makotana akwai ɗaya daga cikin wanda muke tare da su, Ado Abdullahi Yakasai. A ƙofar gidansa ne yake da sarari, kuma cikin hurumin da yake hurumin mallakarsa. Ya aka zo za a yi wannan borehole, ya zo ya ce da ni wallahi ba zai bari a yi ba. Na ce a'a, saboda me? Yace aya zai bari dan Kwankwasiya zo? Ya ce ai kar ka damu, idan ya zo ya yi wannan borehole ɗin, amfanin wa? Ya ce amfanin al'umma. To al'umma ne baka son su amfana? Ai siyasa daban. An zaɓe shi yanzu shine akan kujera, ya zo ci gaban mu ne ya zo ya mana, ya ba da dama aka zo aka yi, al'umma suke amfana wannan abin. Yau ga Injiniya Sagir Koki ya dawo, muna tare da shi. Da an hana, da wani ido za mu kalle shi? Ya zo ya kawo ci gaba a unguwa, mun hana. Mu a wajen mu siyasa daban, abin da ya shafi ci gaban al'umma kuma daban.
To amma honorable, ai misalin da ka kawo yanzu ba akan naɗaɗɗu ka kawo shi ba, akan zaɓaɓɓu.
A'a, ai gaba ɗaya, ai har da zababbun da naɗaɗɗun ina gaya maka. Barin towa kan naɗaɗɗun.
To.
Yanzu akwai mai girma Minista Mariya Bunkure, ƙaramar ta birnin tarayya Abuja.
Ƙaramar minista ta birnin tarayya Abuja.
Kwanakin baya ko watannin baya mun je da ita tare da Baba Ganduje, lokacin yana shugaban jam'iyya na ƙasa. Mun je ƙaramar hukumar Bunkure ko da mun je mun buɗe wani katafaren masallaci da ta gina al'ummar musulmi da makarantar islamiyya a wajen. Sannan kullum tana bujiro, ko jiya ma ina jin ta ba da tallafi ga mata a yankin Rano Bunkure Kibiya. Ai kaga naɗaɗɗiya ce. Sannan idan na gangaro zan yi son kai in ce maka Honorable Baffa Babba Dan Agundi, Director General na National Productivity Center ko Agency, hukumar kula da ingancin ayyuka ko Nagartar aiki.
Haka, nagartar aiki ta ƙasa.
Daga lokacin da Allah ya bashi wannan kujera zuwa yanzu, ina jin ya gudanar da tarurruka na ba da tallafi ba ma ga 'yan asalin jihar Kano kawai ba, da arewa maso yamma, jihohin nan guda bakwai.
Ba iya kawai Kano ba.
Kayan abinci, kayan koyon sana'a. Ko kwanan nan an yaye ɗalibai guda 100 da aka horar da su yadda ake sarrafa injin sola, guda 200 da ake guda suke yadda aka koyar da su yadda ake tafiyar da harkar sola, yadda ake haɗa ta, da yadda ake kula da batir ɗinta, da yadda ake auna mita duk gaba ɗaya, da yadda ake installing na panel ɗin, yadda ake sa panel ɗinta. An koyar da su kuma an ba su kayan aiki yadda za su je su ci gaba da dogaro da kansu don su samu sana'ar da za su ci abinci. Kwanan nan Abba Umar Ganduje, Abba Ganduje, ɗan gidan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon shugaban jam'iyyarmu na ƙasa, yana executive director a Rural Electrification Agency.
Abba Ganduje.
Kwanan nan ya zo, sama da mutum 3,000 ko wajen 5,000 muka je Amina Amani kai Event Center, muka je muka shaida an ba da taki, an ba da tractor, an ba da injin noma, an ba da injin ban ruwa, an ba da injin taliya, an ba da injin ɗinkin kekuna, an ba da abinci ga mabukata, ba iyakacin ƙananan hukumominsa da suka shafi Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa ba, har da wasu ma 'yan ƙananan hukumomin kusan across the state haka ya ba da wannan tallafin. Shi kansa manajan darakta da yake riƙe da wannan ma'aikata, shi ma ɗan municipal ne, ɗan jihar Kano. Wannan bawan Allah shi ma kwanaki a Gandun Albasa mutum 1000 ya ɗauka mata, ya ɗauki mutum 1000 matasa, aka ba su tallafin jari domin su yi sana'a su dogara da kansu. Ya biya wa yara scholarship, ya biya wa yara kuɗin jarrabawa na WAEC da NECO. A dai yanzu wa'annan a ce ba sa taɓa rayuwar mutane.
To ai duk da kamar yadda kai kanka ka faɗa, adadin mukaman da aka naɗa ɗin, wannan tsiraru ne daga cikin su, ko da kuwa sun yi a gefe guda, sai al'umma suke kallon idan an ce za a yi irin wannan matallafi, karewa yake akan yara yaran ku 'yan siyasa, baya zuwa ga hannun talakawa na gaske waɗanda suke cikin gari.
A'a, kana nufin ka ce da ni 'yan siyasa wayanda suka ba jam'iyyar APC gudunmawa duk attajirai ne irin ka?
A'a, ma'ana wai yaran ku 'yan siyasa su kuke ba tallafin maimakon talakawan gari.
So kake yi So kake mu ɗauko makiya mu ba su? Kana da naka.
To amma abin ya kamata
Abinci ka dafa a gidanka, a haƙuwa ya kamata ka fara bawa?
Kai ya kamata ka fara ci.
A'a, bayan kai sai wa kuma?
Sai iyalanka.
To shikenan, iyalanka suna jin yunwa, sai ka ɗauka ka je ka kai wa wayanda ba su da buƙata a waje. Ka je kana nema ga 'ya'yanka a gida ka basu suna jin yunwa. Wannan fa Wannan wajibin sai wajibi ne fa.
Su talakawa na cikin gari.
Ai abin da shari'a ma ta ce, ka ciyar da iyalanka, sannan makota, sannan sauran al'umma.
Honorable, cewa kai akalla mutum dubunnai ake ba irin wannan tallafi. Amma talakawa da yawa ba sa yin maganganu a baki ka ji cewar saƙon ya isa gare su.
Ai da yawa wasu mutane ba su fiye godiya da abin da Allah ya musu ba. Ka gani yanzu ai abin da na fara shine na fara godiya da Allah da ya ara min rayuwa, ya bani lafiya, ya kawo ni wannan waje, ya bani dama muke magana da ku. To wani idan za ka ɗauki duk abin da ka mallaka ka danƙa masa, idan kai da shi kai masa, in ya fita nan waje an ba sa aka yi ban ana zagin kamar sai ya sa baki.
To mutane suna ɓoye alheri kake nufi?
Da yawa. Amma wani alherin baya koyuwa. Yanzu ko jiya a wajen taro, ko jiya a wajen taro akwai ɗan ƙaramar hukumar Bichi da ya tashi ya ce su ne wa Allah godiya, su ne wa Abba Bichi godiya. Baba, muna godewa, bishiyar da ka dasa ta yi reshe. Ya ce Honorable Abba Bichi, duk mazaɓinmu ba inda bai kai mana aiki ba, na kwalta, na makaranta ta islamiyya, na kotu, na asibiti, na waye, duk abin da yake na ci gaba kusan mazaɓinmu ba inda aikin Abba bai shiga ba. Ya ce yanzu kuma Abba ya juyo ya fara empowerment. Ya ce kowace akwati, misali ni mazaɓata ta Yakasai akwati 52 muke da shi. Aka ce kowace akwati an ɗauki mutum 90 an ba su tallafin jari su je su dogara da kansu. Mutum 90 kaga a mazaɓa ɗaya sau 52 misali. To ka ɗauka mutum 90 sau 20 ko sau 10 da yake a ƙauye ne. Ai kaga ba ƙananan muta ba, ba ƙaramin adadi ba ne ba.
To yanzu misali
Sannan kuma jarin da aka bayar ba fa jari na 10,000 ko 20 ba. Jarin da yake jari wannan mutum zai je ya sana'a da zai dogara da kansa.
Manyan kuɗaɗe ne.
Manyan kuɗi.
To idan mun kalli wannan, mun ajiye shi gefe ɗaya, cewar kuna taka rawar gani ko naɗaɗɗu suna taka rawar gani a wannan jam'iyya taku. Sai ake ganin mulkin kuma da ake tafiyarwa shi kuma talakawa ya ƙara wa raɗaɗi, talauci ya ƙara yi musu yawa, gashi matsalar tsaro, kwana-kwanan nan aka samu matsaloli na sace ɗalibai 'yan makaranta a jihar Kebbi. Kwana-kwanan nan aka ƙara samun sace ɗalibai ɗaruruwa a jihar Niger. Shugaban ƙasa mun ja ba da umarni ga ministoci babba da ƙarami su je dan a ceto su. Amma ba yau aka fara wannan abu ba, talaka yana faɗin cewar an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. Wannan ba ƙaramar baka jin ba ƙaramar illa bace ba da za ta iya hana ku kaiwa ga nasara a 2027?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko ina son in gode wa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Da ni dai a iya wayona, a iya sani na, daga lokacin da na fara siyasa zuwa yau, bana jin an yi shugaba da yake saurare na koken mutane kuma yake duba da kuma ɗaukan mataki wajen warware matsalolinsu.
irin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Tun daga lokacin da ka fara siyasa ka ce fa, honorable.
Na gaya maka, mai saurare dai ya saurari jama'a, ya ji koke-koken mutane, ya tsaya ya duba, ya yi wani abu a kai. Ba na jin an yi irin su Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A iya fahimta ta. Ban sani ba, wani zai iya fahimtar sa, amma ni dai ta fahimtar abin da na fahimta kenan. Da haka ina gode masa abubuwa da yawa. Bari in baka misali, lokacin da aka yi aikin haji kafin zuwan Malam Sheikh Abdullahi Pakistan a kujerar shugaban hukumar haji ta ƙasa.
NAHCON.
Wancan shugaban da yake za a tafi aikin haji saura kamar wata 4 ko 5, na yi program a Abuja da wani gidan talabijin. Na yi kira ga shugaban ƙasa cewa ka cire tallafi na man fetur. To mai girma shugaban ƙasa, muna kira gare ka, ka sa tallafi a harkar noma, ka sa tallafi a harkar addini, ka sa tallafi a harkar ilimi. Mai girma shugaban ƙasa, kuɗin aikin haji, mu musulmai kuɗin nan ya yi mana nauyi, ka taimaka mana ka rage mana raɗaɗi. Mai girma shugaban ƙasa, ni a tunanina ya ji koken da muka yi, domin a lokacin abin da ya bayar ga hukumar alhazai ta wannan lokaci gudunmawa don a rage wa alhazai raɗaɗi na biyan kuɗin aikin hajji, naira biliyan 90.
Naira miliyan 90,000.
Naira biliyan 90,000. Miliyan dubu sau 90,000. Haka ya bayar. Wannan ma yana daga cikin
Naira miliyan 90,000 kenan, shine 90 billion ne.
90 biliyan, ƙwarai kuwa. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa ya sauke wannan hukumar, saboda wannan kuɗin ba a amfani da su yadda ya kamata ba.
Shine dalilin zuwan Pakistan.
Shine dalilin da Allah ya kawo Abdullahi Pakistan. Shugaban ƙasa, tun da ake Najeriya gwamnoni ba su taɓa samun kuɗi na fitar hankali ba irin lokacin wannan gwamnatin ta Subo Asiwaju.
Kuɗin ma na fitar hankali?
Na fitar hankali, ƙwarai kuwa, domin kuɗaɗen da muka samu a shekara 8 a gwamnatin Baba Ganduje su ne kuɗin da gwamnatin Abba ta samu a shekara ɗaya.
Shekara ɗaya, ba ma biyu ba.
Shekara ɗaya tak.
Haka shi.
Kawu Sumaila ya bada ƙididdiga na abubuwan. Sabida haka wayannan mutane da suke samun wayannan kuɗaɗe, su me suke yi a ƙasa wanda zai taimaki rayuwar al'umma? Me suke yi a ƙasa wanda zai gina rayuwar al'umma?
Ma honorable, ai kana sanar da cewa
Bari dawo ma kan maganar da kake yi, kai magana ta tsaro.
To.
Ina son in yaba mai girma shugaban ƙasa da irin matakan da yake ɗauka, musamman ya shirya zai yi tafiya, saboda wannan abin da ya faru ya soke tafiyarsa. Ya fasa, ya dawo ya tsaya ya kira taro na gaggawa na jami'an tsaro domin a ga meye kenan matsalar ma, ya za a ɗauki mataki. To bayan yabawa, ina son in kira da mai girma shugaban ƙasa ya tashi tsaye ya yi bincike, musamman a wannan hukuma ta soja, ya bibi al'amura domin akwai masu cin dunduniya.
Kuma kun yarda matsala.
Gwamnan jihar Kebbi, ina kira gare shi, kamar yadda na je magana, to kar maganan nan ta tsaya lokacin da shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa ya kai masa ziyara don jajantawa da alhini na abin da ya faru na sace ɗalibai ɗinnan 25. Gwamna yana tambayar cewa akwai sojoji a makaranta, minti 45 kafin a kawo hari aka janye wa'annan sojojin bisa umarni.
Sun tattara
Waye ba da umarnin? Me dalilin ba da umarnin? Anya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a cikin jami'an sojan nan ba wa'anda suke maka zagon ƙasa kuwa? Ya kamata ka tashi tsaye, ya kamata ka binciki wayannan abubuwa. Kar ka bari wayannan abubuwa ka sa ido makiya su janyo abin da za su yi consuming ɗinka.
To amma irin wannan matsala ai ba yau aka fara samun ta ba, da zargi na idan za a kai hare-hare waɗansu ire-iren waɗannan sai an bayar da bayanan sirri cewar abu kaza zai faru, amma sai a samu sakaci kuma
Shine abin da nake shi shugaban ƙasa ai aikinsa kawai ya bada umarni a je a yi kaza.
Ya kuma tsaya ya sa ido ya tabbatar da cewa abin da aka bayar da umarnin ai a matsayin shugaban ƙasa an sanar da shi cewa an ba da tsaro a wuri kaza, an ba da tsaro a wuri kaza, an tsare kaza, an tsare kaza. Ba shi ne ya ba da umarnin a janye wa'incan sojoji ba. Don haka ya bincika a gano, kuma kowa aka samu da hannu a ciki a hukunta shi. Rayuwar wa'annan bayan Allah gaba ɗaya ta ta'allaka a wuyan wa'annan mutane, amma shugaban ƙasa kai ne a haƙu ka tsaya ka sa ido ka bincika da gwamna na jihar Kebbi. Lalle gwamna, ni na yaba maka da wannan abin da ka fito da shi. Wallahi da lokacin da na karanta abin da gwamna ya faɗa, wallahi kusan kwana na ban yi bacci ba. Kaga yanzu muka fara program ɗin sai da ci goro. Wallahi rashin bacci ne kawai, na shiga ɗimuwa da damuwa. Ya za a ce minti 45 kafin a kai hari da sojoji, jami'an tsaro a waje, a janye su, bayan an janye su kuma 'yan ta'adda zo su ci karansu ba babbaka, kuma a ce har yanzu an kasa gano wayannan mutane, har yanzu an kasa kwato. Na ga wani ma a social media dan ta'addan yana cewa wai an yi zanga-zanga, zanga-zangan me kuke? Ba kun san inda yaran suke, ku zo ku kwato su mana. Kaga it means yana nuna cewa ma ai inda suke ba ma a ɓoye suke ba kenan.
Eh to ai dama wannan abu ne a fili, honorable, cewar 'yan ta'addan nan har bidiyo su kansu suna yi su dora a shafukan sada zumunta, kuma amma a ce a hukumance gwamnati ta iya kasa gano inda suke, anya ba da biyu a cikin lamarin ba?
To wannan abin da nake gaya ma shi yasa nake cewa mai girma shugaban ƙasa ya tashi tsaye.
To kana jin kuma zai tashi tsaye?
Ya jajirce.
Kana jin zai tashi tsaye?
Ai na gaya ma mai saurare ne, na tabbata wannan hira in ka saka ta ya ji, na tabbata za ta ƙara ɗora shi akan sirri. Kaga akwai lokacin da a kwanakin baya aka zo aka ce gwamnatin tarayya ta ba da dama waɗanda ake yi wa dialysis a wasu wankin koda a wasu jihohi, a wasu asibitoci na ƙasar nan, ta ba da dama a rinƙa wa masu wannan larura wankin koda kyauta. Amma a jihohin arewa babu, arewa maso yamma. Ni na ɗau biro da takarda na rubuta mai girma shugaban ƙasa takarda. Abin da yasa wannan ma dalili ne yasa nake faɗa. Da na san zaka tambaye zan zo da wannan magana, da na zo ma da kofin takardar da na rubuta, amma Allah da na ganta zan tura ma kofin ta. Na rubuta shugaban ƙasa takarda, na yaba masa da wannan abin dai, domin larura ce babba da take cin kuɗi, kuma musamman marasa ƙarfi ana rasa ma rayuwa da yawa saboda wannan larura. Na gode masa, sannan kuma na yi kuka cewa wannan yanki namu na arewa maso yamma yana da mutane masu ɗimbin yawa, wannan kuma sun ba shi ƙuri'a, sannan kuma babu ɗaya daga cikin asibitocinmu a wannan yanki. Ina roƙon mai girma shugaban ƙasa ya duba
su ma a shigar da su cikin
a shigar da mu cikin wannan program ɗin. Alhamdulillahi, ba a yi wata guda ba sanarwa ta fito an sa asibitin Malam Aminu Kano a ciki. Kaga wannan shine yake nuna maka cewa mai girma shugaban ƙasa yana saurare kuma yana ɗaukan mataki. Sai da haka wannan maganar da nake yi, mai girma shugaban ƙasa a tashi tsaye akan harkar tsaron nan. Abu ne da yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Yau ina ji da safe mutane suna ta magana akan wai rashin zuwan Najeriya ƙwallon ƙafa na duniya. Sai na dariya. Na ce yanzu wannan abin ne ya dame mu, ƙwallon ƙafa? Duk da shi ma yana da tasirinsa, yana da amfaninsa a siyasar duniya, amma ga abin da ya dame mu na insecurity, maimakon mutane a damu a yi ta addu'a Allah ya kawo ƙarshen wa'annan fitintunu, Allah ya yi jagora ga wa'anda suke ƙoƙarin su dakushe wa'annan abubuwa, duk wa'anda suke taimakawa masu ta'addancin nan ko a gida ko a waje, Allah Ubangiji masu shirya ya shirya su, wa'anda ba za su shirya Allah ya mana maganin su. Amma mutane suna magana wani wai magana ƙwallon ƙafa, 'yan Najeriya ba je ƙwallon ƙafa ba. To ƙwallon ƙafa me zai ƙara mana idan an je? Ai maganar wannan matsalar da su dame mu ita ce babban abin da ya kamata mu tashi tsaye mu ta addu'a.
Honorable Mutare Ishaq Yakasai. To ai ana ganin duk gwamnatin da ta bar irin wannan matsala ta tsaro, akwai ma shugabanni da suka gabata da suka ce in dai aka wuce awa 24, 48 ba a warware ta ba, ko dai da sakacin gwamnatin da ke mulki ko da sa hannunta.
To wannan lokacin Sani Abacha ne wannan magana, Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa. Ka san ko a soja akwai soja. Da haka a irin nasa tunanin da irin mutanen da ya aiki da su a wancan lokacin ba su ne irin mutanen da suke a yau ba.
Ba su ne masu irin kishin ƙasa irin na wancan lokaci.
Shi ne Maganar ai da ai tun da farko abin da na gaya maka ke. Yanzu wannan harkar ta tsaro, ba fa wanda ba a samu a ciki ba. Masu taimakawa masu wannan abun, an samu 'yan siyasa a ciki, an samu attajirai a ciki, an samu malamai a ciki, an samu tsinannin ƙasa a ciki, an sami sarakunan ƙasa a ciki, hatta jami'an tsaron nan an samu wasu da hannunsa a ciki. Yanzu wannan abin da aka yi, aka janye sojoji minti 45 kafin a kai harin nan, ba gudunmawa ba ce daga jami'an tsaro suka bayar aka yi wannan abu? Wani ne fa ya ba da umarni a janye su. An ba masani yasa me yasa ya ba da wannan umarnin, me ma dalilin da yara ɗalibai a cikin makaranta an kawo su a tsare rayuwarsu, a tsare lafiyarsu da rayuwarsu da dukiyarsu, aka zo aka ce a janye sojoji, har aka rasa rai na mataimakin shugaban makaranta da mai gadin makaranta, yara 25 ba san inda suke ga wasu a Kwara an ɗebe su, ba san a Niger, ba san inda suke ba.
Honorable Mutar Ishaq Yakasai, irin wannan matsala ce ta kai ƙeyar gwamnatin jam'iyyar PDP ta tsohon shugaba Goodluck Jonathan ƙasa. Matsalar tsaro da ita aka yi amfani kuma aka iya kifar da wannan gwamnati. Abin ma a wancan lokaci bai kai kwatan-kwatan na yanzu da ake gani ba. Kana ganin yunkurin 'yan hamayya da suke ganin za su ƙwace mulki?
Wannan matsalar ai waccan matsalar ce muka gaje ta. Ai yadda
Ai akwai waɗanda babu su a wancan lokacin ma yanzu sababbi
ai babu wanda babu. Duk wannan matsalar, damar da aka samu na kwararowar makamai da baƙi suka rinka shigowa ƙasar nan ba tare da ɗaukan matakin bibiya ba, yana daga cikin abin da ya haifar da waɗannan matsalolin da suke damun mu a yanzu.
To shine nace tunda da matsalar aka yi amfani aka kifar da wacce gwamnati, baka jin kuma yanzu za a iya amfani da wannan matsalar
a kai ana iya bakin gwargwadon ikon abin da za a yi a yi wato shawo kan matsalar. Ai kullum kaga ana samun nasara wajen daƙile hare-haren a wasu lokuta.
Amma jam'iyyar ADC ta ce ba kwa yin ƙoƙarin da ya dace.
Ai shi yanzu abin da nake baka labari yanzu, ko yau da safe a labarai ina jin ko labaran Arewa ko labaran Rahama Rediyo, na ji a labarai ana maganar cewa an kama masu kai wa 'yan ta'adda abinci, an kama masu kai musu man fetur, kuma talakawa ne wanda suke zaune a cikin al'umma. Su ba sa ɗaukan makami, amma suna tallafa masu ɗaukan makami. Inda ba a yin komai, za a gano su, za a kama su.
To yanzu wanne shiri kuka yi wajen karawa da su abokanan hamayya da suke ƙoƙarin sai sun ƙwace mulki?
Dole, dole, dole. Ina son in gaya maka shi kansa wannan, ni ina zargin akwai siyasa ma a cikin wayannan abubuwan da suke faruwa.
Kamar ya?
Akwai 'yan siyasa da suke sponsorin wannan abin dan kawai suna son su ga san kai gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙasa da wannan abin. Shi kuma wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Sai da haka duk abin da zaka yi, idan Allah bai kawo ƙarshen al'amarin mutum ba, ba yadda zaka yi da shi. Qul lillahu malikal mulki ɗin nan tana nan yadda take aje, ita ce ita ce kuma a gobe. Alqur'ani baya canjawa. Allah kuma baya sabon aiki. Shi yasa ma mu da muke muna yawan maganganu a kafafen yaɗa labarai a madadin al'umma, duk da ni ɗan siyasa ne, amma ina kallon kima da mutunci da rayuwar al'ummata da lafiyarsu da dukiyarsu da tsaron lafiyarsu da dukiyarsu. Wannan ya fi min muhimmanci akan duk wani abu. Don haka duk abin da ya kama na mu ba gwamnati shawara, mukan gaya gwamnati ta irin wannan kafa. Gashi na gaya maka na ba da shawara a wani abu kuma an aiwatar. Na ba da ka fahimta. Ko shugabanninmu a siyasance, idan mun je mun zauna da su, ba ma jin nauyi mu fito mu gaya musu hakikatan gaskiyar abin da yake akwai da kuma ba su shawara ta gaskiya. Ya rage mutum ya fahimta, ya rage ruwansa kuma kada ya fahimta.
Honorable Mutar Ishaq Yakasai, a halin da ake ciki yanzu a siyasance, jam'iyyar taku tana ta samun jagorori da gwamnoni daga sauran jam'iyyu na hamayya suna dawowa ciki, kuma wannan gangon ana ganin cewar ba lallai yayi tasiri wajen tseratar da ku daga hukuncin talakawa masu ƙuri'a ba, kamar yadda jam'iyyar ADC take faɗa a rai, kamar yadda na tambaya a baya. Kun shirya wajen fafatawa da za ku yi da jam'iyyar ADC? Kana ganin ba lallai ku iya samun nasara ba, ko za ku samu nasara?
Yanzu dan Allah dan Annabi, kana son ka ce mun shigowar Injiniya Sagir Koki cikin jam'iyyar APC a municipal ba ta da tasiri a rayuwar siyasa zaɓe da za a yi 2027?
Eh, suna cewa in da Kwankwasiya a Kano ba za ta yi tasiri ba.
Saboda me? To su ai Kwankwasiyar ne, ba mutane bane Kwankwasiyar ne? Dama tasirin Kwankwasiyar ai mutane ne tasirinta.
Eh, amma tun da wai tun da aka yi masa butulci shi jagora Kwankwaso, sai ake ganin kamar talakawa za su haɗe da fushin sa a yi
hukunci. Me ya butulci? Akwai wanda yawa ma mutanen Kano butulci irin Kwankwasiya?
To.
Mutanen da suka zo Kwana 3 a gwamnati ba su ɗora tubali ba, suka rusa kasuwanci a jihar Kano, suka rusa dukiyoyin mutane, ya janyo mutuwa, ya janyo nakasar wasu mutane. Da Allah, kana nema ka sa ni ma in yi hawaye. Saboda tashin hankali da ɓacin rai, babu kwamishinoni, ba a rantsar da majalisa ba, babu doka, ba komai, ba takardar tsire, kawai gwamna ka zo ka hau kan gireda ka rushe wa mutane wuri, ka rushe kasuwanci da kayan mutane a ciki, kuma ku ce matasa ku zo ku ɗiba, ganima ne, kayan ku ne. Haba alaji.
Ai wai suna ganin tunda da gini aka yi da tubalin toka, ba a bi ka'ida ba.
Kana tunanin al'ummar jihar Kano za su manta da wannan, alaji? Ai akwai hanyoyi da yawa in kana zargin wani abu da za ka bi kai amfani da. Yanzu misali, ka ɗauki Daula Hotel. Daula Hotel ɗin nan PPP arrangement aka yi, abu ne na cinikin ban gishiri in baka manda. Hotel ɗin daular nan yana nan a matsayin hotel ɗin Daula. Ginin da aka yi, hotel ɗin Daula aka gina kuma da sunan Daula, kuma gwamnatin Kano ce mallakar wannan hotel ɗin da aka gina. Ba wani mutum aka ba ma ya zo ya managing ɗinsa ba. Gwamnati aka barwa a matsayin gwamnati. In tana neman wani gwamnati, lokacin ya kare, mun gama komai, in gwamnati ta shigo sabuwa, in tana neman wanda za su zo su bashi, yanzu za ta gudanar da shi, ta sa hukuma a gudanar da shi. In ba za ta gudanar ba, ta nemo wasu ƙwararru akan harkar ta basu su gudanar, a samu a leasing ɗinsa, a shirya tsarin da za a rinka wannan. Aka ɗauki wasu filaye aka ba su suka gina shopping mall irin tsarin mahallai na duniya. Duk yawanci in ka je, mu da muke tafiya irin ƙasar Saudiya, za ka je ka ga ga makwanci, ga kuma kasuwa. Da ka fito a ƙafa, ba sai ka tafi wani je ba, ba yan security, ba komai, ka fito a ƙasa ka shiga shago ka sai abin da kake so, ka koma ɗakin ka. Ranar tafiya ka kunshe kayan ka, ka ɗau mota kai tafiyar ka. Haka aka tsara wannan abin fa. Aka zo aka yi ta sharri, ai na Ganduje ne. Aka zo aka rushe wannan, aka rushe, bai kai gwamnatin Kano ƙara ba, ba a yi hukunci ba. Nawa aka ce a biya shi? Wa aka janyo asara? Da gwamnati tana da lissafi, ai a wannan lokacin sai ta ce ta karɓe duk wannan abin da aka yi, ta dakatar gidajen da aka gina da shagunan da aka gina, duk gwamnati ta yi revoking, ta mallake. In ma wani diyya za ta biya, ta sa a yi quantifying cost ɗin wa'annan abubuwan da aka yi, abin da aka karkashe a wajen, ta mayar wa da wa'annan suka mallaki wa'annan wurare. A nan sai ta gane ma Mr. A da Mr. B da suka mallaki wajen. A ce wannan wajen an bar shi mallakin gwamnati, da shi jagoran sai yake cewa an yi makarantar koyon harkar hotel a wajen. Wannan wajen kadai da shagunan da aka gina da gidajen da aka gina bai isa ya zama gwamnati ta samu wata institutions da za ta horar da 'ya'yan mutane a wannan wajen ba?
Kuna yawan riƙe wannan a matsayin hujja cewar gwamnatin ta yi laifuffuka ga mutanen Kano kuma za su yi mata hukunci. Amma a gefe guda ba kwa faɗin alkhairan kuma da ta zo ta shuka na ayyuka da ake ta gani, gashi na ana ta "Abba is working". Baka jin?
Ta ai wannan dama mutumin da yake nasa ai zai masa zikiri, ya masa salati. Ai duk wanda ka je yana wannan maganar dan barandan gwamnati ne. Amma ka je ka samu mutanen gari waɗanda yake su siyasar ma bata dame su ba, ne kawai.
'yan dangwale
Ka je ka tambaye su me ra'ayinsu akan wannan gwamnatin, ka ji abin da za su gaya ma. Mutumin Kano ka taba masa harkar kasuwanci, mutumin Kano ka taba masa tarbiyyar mutane, mutumin Kano ka taba masa addini.
To amma komai an ce da sila. Me yasa ba a bi ka'idojin da suka dace ba kafin a yi wannan guri, tun da suna yaƙin neman zaɓe fa?
To yanzu ina zuwa.
Sun ta faɗa idan fa kuka saye da wannan guri ko kuka gina wannan guri, in muka zo za mu rushe.
Malam Bature yana cewa "Two wrongs cannot make a right." Kai ɗan jarida ne, kafi ni iya turanci. Amma ka ɗauka ma abin da suke faɗa hakan yake, mun yi kuskure. Ana gyara kuskure da kuskure ne. Yanzu da nace maka, don Allah baka ga justification ba da na baka misali da Daula ɗin nan, cewa gwamnati ce ta karɓe. In yaso za ta biya diyya ga waɗanda suka mallaki waɗannan abubuwan, a zo a zauna a yi maganganu da su, a warware matsalar wurin, a riƙe shi, a ce an yi wannan hotels institutions da yake faɗa zai an yi. Da Allah, da rushewar da wannan, wanne ne ya fi zama muhimmanci? Kai nake tambaya.
Eh, a al'umma da suke jin mu ma yanzu za su iya ansawa.
Saboda haka wayannan abubuwa da suka zo yanzu, masallacin idin nan, lokacin ina shugaban karamar hukuma na birni, a shekara ta ko ta farko ko ta biyu, ni na ɗauka kawai masallacin idi In an zo za a yi idi, kawai za a je a kawo ma'aikatan shara su je su yi shara, a je a shiga a yi sallar idi a tafi.
Sai shekara ta zagayo.
Sai shekara ta zagayo. Da daddare na kira DPO na ƙwallo, nake masa, da Allah ka zo ka raka ni, amma ba na son ka dawo mutane, kawai ka zo ka raka ni mu je filin idi, ina son sallah saura kwana 2, in je in ga me ya kamata mu yi a wajen. Shi tun da ya san dawan garin, sai ya tura mutanensa suka shiga, suka tsaya a gefe. Muna shiga ciki kawai sai muga kamar kasuwa, ana ta hada-hada ta ta'addanci a ciki, har da harbin bindiga.
A filin idin?
A filin idi. A matsayina na ɗaya daga cikin memba na Emirate Council a lokacin, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu shine yake sarautar Kano. A zo a council an zauna ana magana, sai a kawo issue ɗin masallacin idi da proposal abin da za a yi a wajen. A matsayina na wannan shugabanci ƙaramar hukumar da nake shugabantar ta, na ga abin da na gani, na ba da goyon baya. Wannan filin idin fa gaba ɗayansa na masarautar Kano ne, kuma duk shagunan da aka bayar masarautar Kano ce ta bayar da su. Ba fa gwamna Ganduje ne ya bayar da su ba, masarautar Kano. Abin da gwamna Ganduje ya yi kawai, an rubuta wa KNUPDA, an rubuta mai girma gwamna, gwamna ya tura KNUPDA ko shawara, KNUPDA suka ba da shawara da recommendation cewa ya kamata abin da masarauta ta nema a yi. Na san ba zai yi a ce gwamna ya ba da approval an yi a ce ba a yi wa mutanensa alfarma ba, amma ina son in gaya maka, Sarki Sunusi na biyu a wannan lokacin shine ya ba da wa'annan shagunan da aka gina masallacin idi, ko ya bayar ko ya siyar ko mene ko dai me dai a ƙarƙashin shugabancinsa, saboda wajen mallakan masarauta ne, masarauta ce ta wannan abin, gwamnati ba ta da hannu ko kaɗan a ciki. Amma abin da aka rinka cewa na Ganduje ne da 'ya'yan Ganduje, wata shari'a sai a lahira.
Amma akwai kamfanin da ya ruwa da tsaki wajen manyan waɗannan gine-gine da aka zo aka rushe, Lamash Property ɗin nan. An gano waɗanda suke da hannu a kamfanin nan 'ya'yan Gandujan ɗin ne. Wannan duk ba hujja bace wataƙila za a ci gaba da riƙewa cewar eh lallai yana da ruwa da tsaki a abu?
To idan 'ya'yan Ganduje suna da kamfani da suke yin harkar sana'a, ka gaya min dokar ƙasa da ta hana su su yi sana'a. Ka gaya min dokar ƙasa da ta ce kasi kamfani don sai da kawai ubansu yana gwamna. Ai abin da ba a yarda su ba shine su shiga cikin hada-hada ta gwamnati, ko abin da ya kamata gwamna ya a ce su suka yi. Wannan shine abin da doka bata ba su dama ba. Amma hanyar neman abinci kowa da hanyar. Yanzu 'ya'yana suna kasuwa, sai ka ce 'ya'yana kasi kasuwa don Mutare yana siyasa. Yau idan Allah ya ga dama ya bani gwamna a Kano, sai a ce 'ya'yana kasi kasuwanci don sai da Mutare Ishaq ubansu gwamna ne.
To mu koma fagen siyasa. Waɗanda ake ganin sun yi wa Kwankwasiyar nan batulci duk su ne suka shigo jam'iyyar ku, kuma kuke yin gangan ko da tunanin cewar za ku sake kai labari a shekarar
Ina son ka gyara kalmar ka.
Eh, ai su ne suke zargin an yi musu butulci.
Ina son ka gyara kalmar ka. Idan barin wani aje wani waje yana butulci, to wannan ya fara koya wa mutane butulci shine mai gidansu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin su wa'anna
Kai ma fa tsohon mai gidanka ne kamar yadda ka faɗa.
A ni ba mai gidana bane ba.
Ka ce shi ya fara sawa ka zama jagora a karamar hukumar.
A'a, ba mai, ai mai gida daban, shugaba daban. Shugabana ne, ba mai a siyasa ba da mai gidan da ya wuce Sule Lamido, shine mai gidana. Duk da ba ma layin da siyasa iri ɗaya da shi, amma shine mai gidana, a wajensa na koyi siyasa. Kwankwaso da haƙora na 30 ya ganni ina siyasa. Saboda haka ba mai gidana bane ba, amma na yadda Allah ya ɗora shi a kai, na zama shugabana. Shugaba kuma daban, mai gida kuma daban. Kuma amfani na ya gani a wannan lokacin da ƙwazo da ƙoƙari da gaskiya da amana da muka riƙe, da yadda muke tafi da abubuwa na jama'a da na siyasar da duk abin da ya shafi tsarinsa, muna tsaya mu yi iyayen mu, shi yasa ya ce jagoranci wannan.
Me yasa amma kace shine ya koya wa duk waɗanda ake sake zargin butulci din kamar daga wurin sa suka koya?
Yawwa. Lokacin da Kwankwaso yake kokowar ya zama gwamna, Gandujan nan da kuke ganin cewa ya yi wa Kwankwaso butulci, ba fa Kwankwaso ya yi wa butulci ba, domin shi ne fa mai gidan Kwankwaso a wannan lokacin.
Haushi Gandujan?
Eh, ƙwarai da gaske. Don ni Ganduje yana daga cikin mutanen da suka haɗa ni, ina daga cikin mutanen da Ganduje ya haɗa da Kwankwaso. Kuma ire-ire na a jihar Kano ba mu da adadi. Wanda Ganduje ya janyo mu ya haɗa mu tun a DPN, ya haɗa mu da Kwankwaso cewa mu taimake shi don ya zama gwamna a jihar Kano. Da yawa Al'amuran tafiyar da harkokin siyasar a wannan lokacin, Kwankwason bai da ikon da zai yi, Gandujen ne yake da iko, shi yake ɗaukar ɗawainiyar abubuwa. Daga lokacin da ya zama mataimakinsa, sai ya ɗauka ai yaro ne da ubangida. Wannan kuma ba haka ba ne, abokin tafiya ne. Ka kawo jarin ka, na kawo jari na, an haɗa an gina kamfani, da zan zama yaron ka. Amma saboda shi Ganduje, saboda ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, da ilimi da basira da hangen nesa da biyayya, sai ya haƙuri ya tafi a matsayin shugaba da mataimaki. Ya zama ɗan yassa, duk abin da aka ce masa kawai abin da ya ɗauka lokaci ne, idan lokacin ya wuce shikenan magana ta ƙare. Kuma ya zauna da shi lillahi ilallahi, suka yi aiki tare, duk abin da zai taimaki tsarin a tsakaninsa da Allah ya rinka ba da shawara, aka yi abubuwan nan. Sai da haka da Allah ya kawo ƙarshen lokacinsa, Allah ya kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama. Kafin maganar Ganduje, ka tambayi waye marigayi Sanata Hamisu Musa a wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka tambayi waye Alhaji Dauda Dangalan a wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka tambayi waye Baba Musa Gwadabe a wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka tambayi irin su Muhammadu Abubakar Rimi, irin su Aminu Wali, irin su Audu Dawakin Tofa, duk waɗannan mutanen wanne irin gudunmawa ne ba su ba wa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano ba? Sun yi amfani da lokacinsu, sun yi amfani da al'ummarsu, sun yi amfani da aljihunsu, sun yi amfani da duk wani abu da za su yi amfani da shi don Allah ya ba Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano, kuma Allah ya nufa ya zama. Amma duk da ya zama gwamnan, sai ya ɗauka duk waɗannan mutanen ba su isa ba, shine kaɗai isasshe. Ba wannan isa ya ba shawara. A ƙarshe da yawansu ba su yi rabuwar arziki da shi ba, an rabu dutse hannun riga. Ya kama gabansa, sun kama gabansu. Sai da haka idan butulci ne ka bar wannan tsagin ka koma wancan tsagin, ai shi ne ya fara koya wa mutane ya suke da sa Atiku, ya suke, ya yake da Obasanjo. Yau layi ɗaya suke na siyasa da Obasanjo.
Ba mu da wadataccen lokaci.
Ka duba hoton Kwankwaso ne kawai, ai hoton Obasanjo ne a jiki. Yau inda zaka je ga wayar Kwankwaso, hoton waye a jiki?
Mutare Ishaq Yakasai, ba mu da wadataccen lokaci. Ana raɗe raɗin zai iya shigowa cikin jam'iyyar nan taku. A duk wannan zaman doya da manjan da ake yi, ta yaya ko da wanne ido za ku kalli juna a lokacin da aka ce gashi kun ƙara haɗuwa kuma inuwa ɗaya?
Wai yazi billahi, ai zancen ma zai shigo babu shi. Ai mu yanzu wannan ƙazantar da suka zuba a jihar Kano, idan sun shigo cikin mai zami da ita? Ai shi yasa ba ma fata in hali yayi sun shigo. Abla baya sabon aiki kamar da na gaya ma. In hali yayi sun shigo, haka za mu ci kwaɗan ba a yadda muke so ba. Amma dai ina tabbatar ma da cewa an ce ga bunsuru da rago ko ga kare da kura sun kama hanya, kai ka san tafiyar akwai wabi ai.
Kenan zaman ba zai daɗi ba.
Ba zai, ina zai daɗi? Za a zauna amma ba zai daɗi ba, kuma a ƙarshe sai an rabu ko an zauna ɗin. Sai haka ina tabbatar ma da cewa
To amma ana ganin yanzu idan har za a ba shugaban ƙasa zaɓi tsakanin ku da kuma shi Kwankwaso, ana ganin kamar Kwankwason zai ɗauka saboda ya fi ku 'yan dangwale a Kano.
A'a, wai da kake zancen 'yan dangwalen nan, Gawuna fa da Garo, abin da suka samu ƙuri'a, kuma ƙuri'a ta haƙiƙa ba ta haram ba, ƙuri'a 900,000 da ɗoriya. Bambancin mu fa da su ƙuri'a 100,000 ce fa, kuma ɗarin nan fa ta haram bace, ta ƙarya da aka zo aka zuba. Kuma duk an je kotun farko ta tabbatar, an je kotu ta biyu ta tabbatar, kotu ta uku ne aka yi magu magu, aka yi abin da aka yi, aka zo aka ce an tabbatar da su a gwamnati. Saboda haka mutum 900,000, a cikin mutum 900,000 ɗin nan, kai ka za ka iya gaya mun yanzu an ce ka ware tsan yatsunka guda 10 ka lissafa fitattun 'yan siyasa wayanda suke jam'iyyar APC guda 10 da suka bari suka koma wata jam'iyya, ba za ka iya gaya mun ba 10. Amma a yanzu na gaya ma ga Injiniya Sagir Koki ya shigo, ga Abdulmumin Kofa ya shigo, ga Honorable Kabir Alhassan Ririn ya shigo, ga Kabir Alhassan Ririn ya shigo, ga Kawu Sumaila ya shigo, ga Badamasi Ayuba ya shigo, ga Sha'aban Sharaɗa ya shigo, ga waye, ga waye, ga waye, ga sunan suna ta shigowa, suna ta shigowa da dubban mabiya da suka ɗaibo suka taho da su. Yanzu kana ce kana son ka ce min duk magoya bayan da Abdulrahman Kawu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya shigo da su, da duk irin aikace-aikacen da yake yi na alkhairai, irin gine-gine na aikin alkai da yake kaiwa a wannan yankin nasa, da irin tallafi da yake bawa mutane na su dogara da kansu, duk wa'annan mutanen ka ce ba su da amfani, su ba 'yan dangwalo ba ne ba saboda sun bar Kwankwaso?
Saboda haka wannan shi yake ƙara muku ƙwarin gwiwa da yake nan cewar sai kun kai labari ba za su iya
Ai Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Yanzu Juma'an nan mai girma Baba Ganduje ya je sallah a Kantin Kwari, masallacin da ya gina Da Ganduje Foundation ta gina. In ka ga yadda al'umma suka fito suka yi tururuwa suke masa, kai ka ce gobe za a yi zaɓe. Ai wannan yana nuna maka cewa mutane sun dawo daga rake wa'yancan mutanen, sun dawo suna tunanin suna nadamar abin da suka yi.
To amma a cikin jam'iyyar taku ana ganin kuna da rigingimu a cikin gida, jagorori kanku ya ƙi haɗuwa wuri guda wajen tabbatar da wane ne ma zai yi muku takarar gwamna.
Ai
A baya bayan nan aka ga tsofaffin kwamishinoni har da kai kun je kun sami Sanata Barau Jibrin kun kai masa ziyara. Da a farko aka rawaito cewa kun goya masa baya ne akan yayi takarar gwamna, kuma daga baya aka riƙa samun maganganu masu cin karo da juna.
To ni ina ganin wannan magana, ina ganin ta riga ta wuce. Ka san kowa da irin yadda yake fahimtar abubuwa. Mun je ya gayyace mu, mun kai masa ziyara. Kuma mun ji daɗi, ya girmama mu, mu ma mun girmama shi. Kuma ya nemi goyon bayan mu. Abin da muka ce shine ba mu zauna a ƙungiyance mun yanke hukunci ba. Wannan shine maganar da muka yi. Amma duk abin da wani zai faɗa ya je ya faɗa, amma abin da kuma ba ƙiyayya muka ce muna yi ba, kuma ba cewa muka yi ba ma son sa ba. Abin da muka ce dai kawai, saboda akwai sauran 'yan takarkaru da suke cikin wannan jam'iyya, su ma suna da buƙata, kuma gobe in suka neme mu za mu je. Ai kaga idan an zo an ce Shi ya neme mu.
Shi Sanata Barau shi ya neme ku? To.
Idan an zo an ce an yanke hukunci, to kaga kamar an toshe wa ragowar 'yan takarkarin ƙofar su neme mu kenan, a je a ga juna. Wanda kuma ba a zo lokacin ba. Sai da haka da Allah ina son wannan magana, ba na son a mai da ya ɗauke ta ta zama wani issue. An riga an gama da ita, ko me ya faru dai ya faru. Sai da haka muna fata Allah Ubangiji ya mana zaɓi na alkhairi a jam'iyyar APC wanda zai riƙe mana tuta.
Ko da a ƙaramar hukumar ka ta birni ma ai akwai makamancin wannan matsala.
Abin da nake son in gaya maka shine cewa ita jam'iyya tana da tsari, ita jam'iyya tana da lokacin gabatar da komai. Sannan kuma yin takara ko bujiro da buƙata a cikin jam'iyya shine ruhi da numfashin siyasa. Idan ka ce ba 'yan takara, kamar ka ce gangar jiki ne ba rai a jikinta, kaga ta zama gawa. Sai da haka waɗannan 'yan takara su ne suke hura wa siyasa rai. Wannan ya janyo wannan, wannan ya janyo wannan, wannan ya janyo wannan, wancan ya janyo wa'ancan, wancan ya janyo wa'ancan. A ƙarshe idan lokaci yayi na a ce aka ce wannan Allah Ubangiji ya ɗauka. Kamar lokacin na sha ba da misali a shekara ta 2023, duk 'yan takarkarin nan su ne wanda suke takara a wannan lokaci. Amma da Allah ya kai mu lokacin da aka zauna ƙarƙashin jagoranci, da Allah ya mana jagoranci, sai aka ce Gawuna Garo, sai kowa ya karɓa. Sanata Barau ya haƙura, Gawuna ya karɓa, Murtala ya haƙura ya zama mataimaki, duk sai ya zaura aka sama musu makoma, kowa ya je.
To irin wannan matsala kana ganin tarihi zai iya ƙara maimaita kansa a ƙara samun ta?
Ai waɗanda suke takara a wancan lokaci su ne suke yi a yanzu. Saboda haka babu wani abin da zai gagara Allah ya yiwu, tunda muna addu'a mu da muke jam'iyyar APC, muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya mana jagora, ya wa jagoran mu jagora, ya bashi iko ya fito da hanyar da za ta zama mana maslaha ga 'yan jam'iyya, ga jam'iyyar APC gaba ɗayan mu. So idan lokaci yayi za a zauna za a yi wannan, kuma Allah yadda za a samu nasara. Idan ba a samu maslaha na wajen maslaha warwarewa ba, akwai abin da zai raba, shine raba gardama ƙuri'a. A tafi a je a kaɗa ƙuri'a. Na ga ya kaɗa ƙuri'a, duk wannan Allah ya ɗauka ya ce shine ɗan takara, ina tabbatar ma da cewa 'yan jam'iyyar APC za mu rungume shi, za mu yi aiki da shi, za mu tafi taron Allah da kuma za mu kai ga gaci.
A gurguje, tambaya ta kusan ƙarshe da nake son na yi maka shine akan batun neman shugabancin jam'iyyar APC. A baya baya mun ji ka ce baka cikin waɗanda za su ƙara neman takara ta majalisar tarayya a yankin, har kake tunanin cewar za ku iya haɗa ƙarfi da ƙarfe ne ku marawa waɗanda suke buƙata baya, kai shugabancin jam'iyya ne a gaban ka. Kana ganin haske akan batun neman shugabancin jam'iyyar nan, ganin cewa akwai waɗansu da su ma suna nema irin wannan shugabanci, kuma akwai kamar bambancin ra'ayi tsakaninku da gidaje na siyasa?
To ai kamar da na gaya ma, shi ne ma ai shi ne numfashi na siyasa. Yadda nake neman chairman na jam'iyya, wani yana nan sakatare yake nema, wani yana nan PRO yake nema, wani yana nan ma'aji yake nema, haka gashi nan kowane mukami akwai mai so. A matakin mazaɓa, a matakin local government da matakin jiha da kuma wanda za su buƙata a matakin ƙasa. Lokaci idan ya zo shi ne zai karanta haka. Kuma mu abin da muka ɗauka, abin da Allah ya hukunta wa ɗan adam shine abin da zai same shi. Nema ba yana nufin samu ba, kuma ba yana nufin dole ba, ba yana nufin ko a mutu ko a rai ba. Nema halal ne, samu kuma sai abin da Allah ya hukunta. Sai da haka muna nema wajen Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gudunmawarsa, kuma mun ƙudurce kyakkyawan niyya Akan wannan buƙata da muke da ita, ba muna nema ne don buƙatar kanmu ba, muna nema ne don buƙatar jam'iyyar APC, don maslahar jam'iyyar APC, don haɗa kan 'yan jam'iyyar APC, don tunkarar zaɓe na shekara ta 2027, wanda insha Allahu rabbi in Allah ya bamu, muke tunanin za mu yi jam'iyya kyakkyawan jagoranci wanda zai kai mu ga samun nasara a matakai daban-daban, har tun daga matakin mazaɓa har zuwa matakin ƙasa, jam'iyyar APC ta sake samun nasara. Wannan shine burinmu, shine fatanmu. Idan kuma Allah bai hukunta mana ba, duk wannan Allah ya bawa, kamar yadda a baya muka ba su haɗin kai, muka ba su goyon baya, muka yi aiki gan jam'iyyar mu ta kai gaci, za mu ninninka abin da za mu yi don jam'iyya ta kai ga cimma nasara insha Allah.
To a gurguje, menene muhimmin sako da Honorable Mutari Ishaq Yakasai zai rufe mana da shi ga al'umma?
Babban saƙona shine ina kira ga ministocinmu na tsaro da kuma security advisor. Na farko dai, a matsa da addu'a akan ƙasar nan, yadda wannan turka-turka ta taso, Allah Ubangiji ya mana maganinta, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Sannan abu na biyu, ina so su mai da hankali wajen bincike akan masu yin zagon ƙasa a cikin harkar nan, dan ni gaskiya ina zargin akwai zagon ƙasa da ake wa wannan gwamnati akan abin da ya shafi harkar tsaron nan. Abu na uku, ina kira ga al'ummar ƙasar nan baki ɗaya, mu tashi tsaye, mu dage da addu'a akan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana maganin masu shirya wa'annan abubuwa. Masu shirya, Allah ya shirya su, wanda ba su shirya kuma Allah ya mana maganin su. Mu kuma Allah ya mana katagar ƙarfe da sharrin su. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ina roƙon al'umma a ci gaba da addu'a. Wa'annan duk wa'annan aka kama, ba ma ɗalibai ba kawai, duk wanda suke hannun miyagun mutanen nan masu garkuwa da mutane, muna roƙon Allah, kai ne ka fi sanin ta inda za ka kubuto da su. Allah ka kuɓutar da rayuwarsu, ka kuɓutar da lafiyarsu, ka kuɓutar da imaninsu, ka kuɓutar da addininsu, ka kuɓutar da lafiyarsu. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka gaggauta kwato su a hannun wayannan miyagun mutane don alfarmar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mun dage da addu'a, Allah ba dan mu ba, mai ta istighfari da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, in muna yawaitawa la haula wala quwwata, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, in muna yawan wa'annan, in Allah ya yarda, Allah zai sa cikin sauƙi a samu nasara wajen kwato waɗanda suke hannun waɗannan miyagun mutane. In Allah yadda kuma Allah zai ba da nasara a ga ƙarshen su, a ga bayan su. Kuma insha Allahu rabbi Allah zai mana garkuwa daga share-sharen su insha Allahu rabbi, da ma ƙanana wanda ba su kai isu ba.
To amin, Allah ya tabbatar da hakan.
Amin, amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Mutari Ishaq Yakasai, ko in ce Honorable Mutari Ishaq Yakasai, jigon siyasa a jihar Kano kuma guda cikin jagorori na jam'iyyar APC a jiha da kuma karamar hukumar birni. Mun ji takaitaccen tarihinsa a farkon shirin na irin gwagwarmayar siyasa da aka sha fama har zuwa wannan lokaci. Mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, Allah mai da ka gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallo, Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.